Menene ya kamata ka yi a irin wannan ƙasar da ake ciki yanzu haka? Mutane dama suna so su yi surviving, abubuwa da dama marasa daɗi na faruwa wanda ya hana wasu kasuwanci, ya hana wasu karatu. Insecurity ya costing a lot of tsada abinci da sauran abubuwa marasa daɗi na ta faruwa. Gwamnati ta nuna halin ko in kula ta wasu ɓangarorin da dama wanda ya sa ƙasarmu take cikin halin da take ciki. Mun sani a matsayinmu na matasa muna so mu kawo ma ƙasarmu ci gaba, muna so mu kawo bunƙasar arzikin ƙasarmu domin amfanuwanmu da amfanuwan generation ƙannanmu da za su taso, kai har da ma 'ya'yanmu a nan gaba misali. So me ya kamata kai a matsayinka na matashi ko a matsayinki na matashiya a wannan ƙasar wanda abubuwa sun riga sun ci kurkule, sun an rasa yadda za a rasa gaba ake ko baya ake? Mun sani zanga-zanga na da matukar muhimmanci, mun sani zanga-zanga da kawo a lot of solution, mun kuma san rashin amfaninta, mun kuma san amfaninta a wannan halin da muke ciki a ƙasar nan. Zanga-zanga mun sani tana da muhimmanci, but menene ya kamata ka yi wanda za ka taimaki kanka da kanka a wannan ƙasa idan ka fara matsawa, ka fara ganin progress ta ɓangaren harkokin rayuwarka? Yes, mun sani kowa na so ya taimaki kowa da kowa a Najeriya, ya kasance sauƙin ya zo ma kowa, kowane irin kasuwa kake ya taɓa ka, but menene ya kamata ka yi, ka fara yi a online wanda ya kamata ka fara kawo ma kanka solution? Na farko, I used to always say wannan ga wanda ba su taba ji na ba ko ba su taba gani na ba, sunana Abdulkarim Isiyaku, kuma ni dan kasuwar zamani ne na online. Most of abubuwan da nake na kasuwanci na online, most of shawarin da nake badawa, zan bada shawara ne kan finance, abin da ya kamata kai as individual ka fara yi wa kanka kafin gwamnati ta zo ta yi ma wasu abubuwan, kafin gwamnati ta kokarin gyaran da muke tsammanin za ta iya yi, kila wakala, but let's assume ta yi kuma ba ta yi ba, menene ya kamata kai ka yi? Na farko, har gobe ina cewa babban abin da za ka yi kanka a wannan zamanin, a wannan ƙasar da muke ciki, shine ka koyi skills. Ka koyi skills. In ka koyi skill kowane iri ne wanda yake taimakawa mutane, yana kawo masu kuɗi, yana kawo masu abin da za su yi su fara taimakon kanshi, wannan shine primary assignment inda ya kamata ka fara kama kanka, ka kasance ka zama valuable person. Dai da ake cikin wannan tsananin matsanin da tsananin halin da ƙasar mu ke ciki, akwai mutane dama wanda alhamdulillah suna amfani da wayoyin hannunsu, suna amfani da wannan zamanin, suna ƙoƙari su making kuɗaɗe da dama online, kuma suna yi. Kuma kai ma ɗin ba a baka a baya ba, za ka iya amfani da wannan hikimar naka da wannan basirar naka, ka samu lokaci ko da awa biyu biyu ne kake warewa a duk rana, ka ware ta tsawon wata 3 ko wata 4, kafin shekarar nan ta ƙare za ka iya achieving nasara mai girman girman gaske. Nasu ina magana kan personal development ne, kan abin da kai ya kamata ka fara idan kana cikin mutanen da abubuwa sun riga sun juye, kana so ka fara wani abu tangible on your own. Babban shawarar da zan baka, babban albishin da zan baka shine ka dage ka samu skills ɗin da masana duniya suka yarda yana kawo kuɗi. Ka samu ka dage ka fara koyon wannan skills ɗin. Kai ko da baka da kuɗi, ka fara amfani da datan wayar hannunka, jin labarai da kake yi a online marasa daɗi yadda ƙasa ke ciki, ka fara rage wannan lokacin kaɗan kana ɓata wani lokaci kan koyon abin da ka san shi ne zai taimaki rayuwanka, zai taimake ka ya kasance ka iya taimakon kanka, ka iya fara warware matsala ko da ta cikin gidanku ne, na ƙannanka, na yayyanka, na family ɗinka. Babban abin da ya kamata ka fara yi ma kanka ke. Akwai hanyoyi da dama wanda you can make money ba tare da ka yi amfani da naira ba. Za ka iya samun kuɗaɗenka in dollars kuma in halal way. Wannan bana magana game da abubuwan da suka danganci money, ina maganar skills. Skills shine wani abin da zaka je ka koya wanda yake dindindin cikin ƙwaƙwalwarka, zai tsaya ma, wanda duk inda ka je zaka yi amfani da wayar hannunka ko kwamfuta, ka amfani da wannan ilimin da kaifiyan da ka samu a wannan skill ɗin don ka taimaki kanka da kanka. Ina ko wata babbar shawara da zan ba matashi a yanzu haka wanda yake iri na ko matashiya wanda take iri na wanda take so ta kawo ci gaba. A yi ƙoƙari yadda ake matsawa ana ƙoƙarin gwamnati kawo canji, mun sani, but a dinga ware wani lokaci wanda zai kasance wannan lokacin na personal development ne. Abu ne wanda za ka ware don kanka, personal development ɗinka, while kuma ana gwagwarmaya na gwamnati kawo mana canji. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya kawo mana ɗauki a ƙasarmu. Wannan ita ce ƙaramar shawara da zan iya ba kowane matashi a matsayin ƙane, a matsayin yaya, a matsayin colleague, a matsayin brother. Allah ya taimake mu, Allah sanya mana albarka.